بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa ta Sunna TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa, shirin da yake tattaunawa akan abin da ya shafi halaye. Idan ba manta ba, kuma za a iya tunawa, darasinmu na ƙarshe mun faro bayani ne akan abin da ya shafi al'amana. Mun ji ma'anan al'amanatu lugatan wasdilahan. Daga nan muka gangaro at-targhibu fil amanati. Mun kawo aya guda ɗaya cikin Suratun Nisa, lokaci ya ƙure mana. Ita ce faɗin Allah Ta'ala: "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi, inna Allaha kana sami'an basira." Mun ji tsokacin Shekul Islam Ibn Taymiyya akan wannan aya, wanda kan wannan tsokaci nasa muka tsaya. Da haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya, shine maganan babban malamin tafsirin nan, wato Shaukani, Muhammad bin Ali Ash-Shaukani, rahmatullahi alaihi. Yace: "Hadhihi al-aya min ummahatil ayatil mushtamilati ala kathirin min ahkami shar'i." Ce wannan aya tana daga cikin manya-manya kuma gimshiƙen ayoyin da suka ƙumshi da yawa daga cikin hukunce-hukunce na shari'a. Li'anna zahira anna al-khitaba yashmalu jami'an nasi fi jami'il amanati. Domin zahirin khitabi na wannan ayan ya game dukkan mutane kuma cikin dukkan amanoni, ma'ana ayan tana magana akan dukkan amanoni. Allah Ta'ala ya samu dace. Wa qad ruwiya an Aliyin wa Zaid ibn Aslam wa Shahr ibn Haushib annaha khitabun liwulatil muslimina. Ana kuma ruwaitowa daga Aliyu bin Abi Talib da Zaidu ɗan Aslam da Shahr bin Haushab cewa wannan ayar kitabi ne, Magana ne ake yi liwulatil muslimin, ga shugabannin musulmai. Amma sai Shaukani ya ce wal awwalu, zancen farko na cewa ba wasu keɓantattun mutane ake magana da su ba ayar, ana magana da dukkan mutane, kuma ba amanan shugabanci kaɗai ake magana ba, amana ta kowace ɓangare ake ainihin abinan wato magana. Wannan zance na farko shi ya fi ƙarfi, shi ne ya fi ainihin abinan kuma dacewa. Wa wuruduha ala sababin la yunafi ma fiha min al'umumi, zuwan ayan saboda wani sababi, wato ayan ta sauka saboda kaza, wannan baya kore abin da ke cikinta na umumi. Fal'itibaru bi umumin lafzi la bi khususis sababi, domin abin da ake la'akari da shi shine umumin lafazin, ba kuma wato ba ainihin khususi na sabab ba, ba wai sababi ake dubawa. Idan aya ta zo kan wani sababi, dalilin kaza ya sa aka saukar da ita, amma sai zama lafazinta umumi ne, zai shafi abin da aka saukar da ita domin sa, zai kuma shafi wani abun da ba domin shi ta sauka ba, to lafazin ake dubawa, ba dalilin saukan ayar ake dubawa ba. Wannan shine abin da Al'imamu Shaukani ya faɗi. Ya ce kama taqarrara fil usuli, kaman yanda ya tabbata ƙa'ida ce zaunanniya a cikin ilimin usulul fiqhi, al-i'tibaru bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Wa tadkhulu al-wulatu fi hadha al-khitabi dukhulan awwaliyan, shugabanni suna shiga cikin lafazin ko umumin lafazin wannan ayar shiga da farko, don a sababinsu ta sauka, su ne dalilin saukanta. Fa yajibu alaihim ta'diyatu ma ladaihim min al-amanati, daka ya zama wajibi akan su shugabanni su iyar da abin da yake kansu na amanonin al'umma, tabbatar amanar al'umma da ke wuyansu sun sauke wannan amanar. Wa raddu zalamati, da kuma mayar da ababai na zalunci, kayayyakin mutane da aka zalunta a maida su zuwa ga waɗanda suke masu su na gaskiya, ba wanda suka ƙwace su ta hanyar zalunci ba. Wa taharril adla fi ahkamihim, sannan kuma dole ne su yi kardadon adalci, su kwatanta adalci a cikin hukunce-hukuncensu, kada su yi amfani da dama da Allah ya ba su, matsayi da fawa da Allah ya ba su, kada su yi using ɗinta wajen danne haƙƙoƙin mutane. Lallai duk wanda yake mai rauni, wanda aka danne wa haƙƙi, aka take ma ‘yanci, su tabbatar da cewa sun ƙwato masa haƙƙinsa, sun ainihin sama masa ‘yancinsa da aka danne masa. Sai ce wa yadkhulu ghayruhum minan nasi fil khitabi, sannan wasu ma mutanen da ba su ba, ba shugabannin ba, su ma sun shiga cikin wannan khitabin ayar. Fa yajibu alaihim raddu ma ladaihim min al amanati, sannan wato wajibi ne a kansu su mayar da abin da yake kansu na amanoni, su tabbatar sun sauke. Wattaharri fi shahadati wal akhbari, da kuma ainihin daidai kardadon daidai da gaskiya da adalci wajen ba da shaida da bayar da labari da suke ake son su ba da. Wa mimman qala bi umumi hadha al-khitab, daga cikin malaman da suka yi fatawa da gamewan wannan khitabi na ayar akwai Albara ibn Azib, babban sahabin annabin nan Albara'u dan Azib, da Abdullahi dan Mas'ud, da Abdullahi dan Abbas, da Ubayyu dan Ka'abu. Waktarahu jumhurul mufassirin, wa majoratin malamai na tafsiri wannan umumin shi suka zaɓa. Wa minhum, daga cikinsu akwai shugaban masu tafsiri shine Ibnu Jarir at-Tabari. Fa ajma'u ala anna al-amanati mardudatun ila arbabiha, sun haɗu bakinsu ya zo ɗaya, Fahimtansu ta zo ɗaya akan cewa lalle amanoni ababen maidawa ne zuwa ga masu su, al'abraru minhum wal fujjar, na kirki daga cikinsu da na banza. In dai mutum yana da haƙƙi, to wajibi ne a maida amana zuwa gare shi, ko da ba mutumin kirki ba ne ba, ko da fajiri ne. Musulunci bai yadda a ci amanarsa ba, Musulunci bai yadda a cuce shi ba. Kama ƙala Ibnul Munzir, kamar yadda Ibnul Munzir ya faɗi. Wannan shine maganan al-Imamu Shaukani akan wannan aya, kamar yadda yi bayanin haka cikin littafinsa Fathul Qadir. Allah ya sa mu dace. Aya ta gaba daga cikin ayoyin da suka kwaɗaitar na sauke amana shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Ahzab: Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah Maɗaukakin Sarki a yace, inna aradna al-amanata, mu in ji Allah mun gitta amana, ala samawati wal ardi wal jibali, akan sammai da ƙasai da duwatsu, duk da girmansu da ƙarfinsu, fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi ɗaukanta. Ba wai sun ƙi don bijire ma Allah da ƙin karɓan umarninsa ba ne ba, umarnin dama na zaɓi ne, za ku iya ɗauka ko ba za ku iya ɗauka ba? Ce ya Allah, ba za mu iya ba tun da akwai zaɓi. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoronta, wa hamalaha al-insan, amma ɗan adam sai ya zaɓi ɗaukan amanan, innahu kana, saboda shi ɗan adam ya kasance zaluman, mai yawan zaluntan kansa ne, jahulan, mai yawan jahilci, galibi bai san ƙarshen al'amura yadda suke kasancewa ba. To me yasa Allah ya haka? Sai ya ce li yu'azziballahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu 'alal mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce ya yi haka ne domin ya azabtar da munafukai mazansu da matansu, da mushrikai mazansu da matansu, sannan kuma ya shiryar da muminai maza da mata zuwa ga tuba, kuma ya karɓi tubansu. Wa kana Allahu, Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan jin ƙai ga bayinsa. Fa fi hadhihi al-aya, mala yace cikin wannan ayar, azzama Allahu ta'ala sha'anal amanati, Allah maɗaukakin sarki ya girmama lamarin amana, ya nuna lalle lamari mai girma ne, allati itamana Allahu alaiha almukallafina, amanar da Allah ya amintar da mukallafai a kanta, allati hiya imtithalul awamiri wajtinabul maharimi, ita ce bin umurce umurcen Allah da kuma nisantan ababen da Allah ta'ala ya haramta, fi hali sirri wal khufuya, a halin bayyane ko a halin ɓoye da kuma yanayin da ya fi ɓoyuwa. Domin da asirru da alkhufiya dukkansu ainihin ana nufin asiri ne, abin da yake a ɓoye. To lallai su yi hakan nan a halin ɓoye ka halil alaniyati, kamar yadda suke a bayyane. Kar ka ga ka kaɗaita ba kowa sai kai, ka ci amanar wani, Allah yana ganin ka. Wa annahu ta'ala aradaha alal makhluqatil azima, kuma Allah ya bayyana mana cewa ya gitta amanar nan ga manya-manyan halittu daga cikin halittunsa. As-samawati wal ard wal jibal, sammai, ƙasai, duwatsu, arda takhyirin la tahtimin, gittawa ta ba da zaɓi ba ta tilasci ba, ba wai ya ce lallai su ɗauka ba ne ba, a babin zaɓi ne, in sun zaɓi su sun ga za su iya su ɗauka, idan ba za su iya ba, sun ga ba za su iya ba, su ajiye kar su ɗauka. Wa annaki in qumti biha, yace musu idan kowannenku ya tsaya da wannan amanan, wa addaitiha, kika bayar da ita ala wajhiha, ta fuskanta da ta dace, falaki thawab, kina da lada. Fa in lam taqumi biha, idan wato baki tsayu da ita ba, ana nufin dai wa'innan halittu, falam tu'addiha, baki bayar da ita ba, ma'ana baki iyar da ita, fa alaikil iqabu, to kina da uquba. Ma'ana Allah ya faɗa wa sammai da ƙasai da duwatsu cewa to ga amana nan, na ba ku zaɓin ku ɗauka ko ku ƙi ɗauka. Idan kun ɗauka akwai lada da za ku samu, idan kuma wato in kun ɗauka kun isar da ita yanda ya dace, yanda nake so, to zan ba ku lada. Idan kuma kuka ɗauka kuka gaza isarwa, to akwai uquba. Da haka yanzu zaɓi ya rage naku. Suka ce, ya Allah, ba za mu iya ba, domin ba yanda za a yi mu ɗauki amana mu iya isar da ita, dole za mu samu matsala. To daga bakin mu ja ma kanmu matsala, gara tun da farko ma kar mu ɗauka. Ina fata an fahimta. Kaga abin da ka san dama ba za ka iya tsaye da shi ba, to tun farko ma kar ka ɗauka. Da muguwar rawa gara ƙin tashi, in ji Malam Bahaushe. Allah ya sa mu dace. Sai kuma ya ce ainihin fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha khawfan alla yaqumna bima hummilna la isyanan li rabbihinna wala zuhdan fi sawabihi. Sun ƙi ɗauka ne don tsoron, don gudun kada su gaza tsaida abin da suka ɗauka na amana ɗin nan, ba wai sun yi haka don saɓa ma Ubangijinsu da kuma guje ma ladan da ke cikin ɗaukan ba ne ba. Wa aradaha Allahu alal insan, sai Allah ya gitta wannan amanan ga ɗan adam, ala zalika sharɗil mazkuri, bisa wancan sharaɗi da aka ambata na in zai iya sauƙewa ya ɗauka, in ya sauƙe akwai lada, idan ya gaza kuma akwai uquba. Fa qabilaha, ɗan adam sai ya karɓe ta, wa hamalaha, ya ɗauke ta, ma'a zulmihi, tare da zaluncinsa, wa jahalihi, da jahilcinsa, wa hamala hadhal hamla thaqila, ya ɗauki wannan kaya mai nauyi ya ɗaukan ma kansa shi. To tunda ɗan adam ya yadda ya ɗauka, yanzu mene ya zama dole a kansa? Lallai tunda ya ce zai iya, to ya zama wajibi a kansa ya tabbatar da ya sauke wannan amana. Kada yi garaje, ya yi gangancin cin amanar, idan ya yi to ya ja ma kansa matsala. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amana sifa ce daga cikin sifofin bayin Allah muminai masu rabauta a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce, "Qad aflahal mu'minuna", haƙiƙa muminai sun rabauta, sai ya yi ta faɗi sifofinsu. Wallazina hum kaza kaza, har ya ce, ya je inda ya ce, "Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un", su ne waɗanda suke masu kiyayewa ga amanoninsu da alƙawuransu. Ai, mura'una laha, masu kiyaye waɗannan alƙawura da amanoni, hafizuna laha, ma hafizuna, masu ainihin abin nan tsarewa, mujtahiduna ala ada'iha, masu ƙoƙarin sauke amanar, wal wafa'u biha, da cikawa da alƙawuran. Wa hadha shamilun li jami'il amanati allati bainal abdi wa rabbih, wanda wannan ya haɗe da amanonin da suke tsakanin bawan Allah da mahaliccinsa, kattakalifi ash-shar'iyya ko asirriya, kaman ainihin takalif, nauye-nauye na shari'a wanda suke ɓoyayyu tsakanin mutum da Allah, allati la yattali'u alaiha illa Allah, wanda ba mai tsinkayensu ya gansu in ba Allah ba. Wal amanati allati bainal abdi wa bainal khalqi, da kuma amanonin da suke tsakanin bawa da sauran ‘yan uwansa bayin Allah, fil amwali, wajen dukiyoyi, wal asrari, da kuma asiransu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wal Qur'anu haka lana qissata Musa hina saqa libnatay ar-rajuli salihi. Alqur'ani ya hakaito mana kissan Annabi Musa Lokacin da ya yi bayi ga ‘'ya'yan wani dottijo salihi, ‘ya'ya mata, wa rafaqa bihima, ya tausaya musu, wa kana ma'ahuma afifan aminan, kuma ya zama mai kamun kai, amintacce a gare su, bai ci amanarsu ba. Idan da misali yanzu wani fajiri ne ya je wurin bayi ya samu ‘'yan mata kyawawa sun gaza bayin dabbobinsu ko sun gaza tsayar da wani aiki da suke tsaidawa, sai ya amsa ya musu wannan aikin, kuma ya samu daman kaɗaituwa da su, in ba sa'a ba sai ya yi fajirci, ya yi fasikanci da wata daga cikinsu. Amma Annabi Musa a matsayinsa na annabin Allah, duk da ma lokacin bai zama annabin ba, amma dai dama Allah ya sani a cikin iliminsa na gaibu zai zama manzonsa cikin ulul azmi. Da haka Allah yana shirya irin wa'innan bayi nasa shiri na musamman tun a farkon lamari, yakan sha makance su daga aikata wani abin da zai zama zubewan mutunci gare su saboda nauyin da zai ɗora musu. To shine ya ce walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'ataini tazudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Lokacin da Annabi Musa ya baro Misra ya yi gudun hijira saboda an ba da umarnin ainihin abin a kashe shi, sakamakon ya zo garin raba faɗa tsakanin Baƙibɗe da ɗan uwansa Bani Isra'ila, ya naushe Baƙibɗen ya mutu. Wannan ɗan uwansa Bani Isra'ilan kuma ya sake tona masa asiri. Washe gari aka yi shawaran an yanke ma Annabi Musa hukuncin kisa, wanda wannan kisa ta zo filla-filla a Suratul Ƙasasi. To shine ya yi gudun hijira ya tafi Madiyana. Tsakanin Madiyana da Misra tafiya ce mai nisan gaske, saboda haka to da ya biyo ta wajen bayi na wa'innan mutane, shine walamma warada ma'a Madiyana, da ya zo wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, ya samu wasu gungun mutane suna bayin dabbobinsu. Wajada min dunihim imra'ataini tazudani, a gefe guda kuma sai ga wasu mata guda biyu su kuma suna tare dabbobinsu, kowa yana bayi, su kuma sun tare nasu dabbobin a gefe. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce musu ma khatbukuma, menene labarinku? Ƙalata, duka biyun suka ce la nasqi hatta yusdira ri'a, mu mata ne ba za mu yi bayi ba sai dukkan masu kiwo sun gama bayin dabbobinsu sun juya sun bar wajen, domin a matsayinmu na mata ba ya halatta mu je mu yi kafaɗa da kafaɗa da shuɗanya da maza, dole mu koma gefe, in maza sun gama mu mu shigo mu yi nan. Kaga wannan ya nuna maka ‘ya'yan dottijo ne, ‘ya'ya ne masu tarbiyya, masu bin Allah, ‘ya'ya ne nagari. Suka ce wa abuna shaikun kabirun, babanmu kuma dattijo ne wanda ya tsufa, ba zai iya zuwa ya yi bayin ba, kuma bai da ɗa namiji da zai tsaya masa ya kula masa da wannan sai mu. Annabi Musa sai tausayinsu ya kama shi, fasaka lahuma thumma tawalla ila zilli. Annabi Musa ya musu bayi, sannan ya juya ya koma gindin wata inuwa ya zauna yana addu'a. Faƙala, ya ce inni lima anzalta ilayya min khairin faƙirun, ya Allah, ni saboda abin da ka saukan min da shi na alheri, lallai ni faƙiri ne, mabuƙaci ne zuwa gare ka, ka kawo mun ɗauki, ka kawo mun agaji. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in, sai ɗaya daga cikinsu ta zo masa bayan sun koma gida, babansu ya turo ta ya ce ta zo ta kira shi, ta zo masa ala istihya'in, cikin yanayi na kunya. Qalat, ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babanmu yana kiranka don ya biya ka ladan bayin da ka mana.
Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa qala la taqaf najawta min alqaumi zalimin. Lokacin da ya zo ya kwashi labari ya gaya ma baban yaran, sai ya ce masa, to kada ka ji tsoro, ka kuɓuta daga mutane azzalumi. Fir'auna da jama'ansa ba su da iko a nan. Qalat ihdahuma ya abati sta'jirhu, sai ɗaya daga cikin su ya ce, ya baba, ka ɗauke shi ɗan ƙwadogo, ɗan haya, inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Mafificin wanda ya kamata ka ɗauka lebura shine mai ƙarfi kuma amintacce mai amana. Ina ta ga ƙarfin Annabi Musa? Bayin da ya musu. Ina ta ga amanansa? Lokacin da suke tahowa tana gabansa tana nuna hanya, da ya ga iska na kaɗa zaninta, wani sashe na jikinta yana bayyana, sai ya ce ta koma bayansa ta nuna masa hanya in an je maraba. Wannan kaga sai amini zai yi haka. Ba ubansu a kusa, amma ya tsare amanansu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan sai ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Mun zo gabar tsayawa saboda lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.